Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, muna muku barka da rana, barka da wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim, inda ya ce ba ma gaba da Faransa don mun buƙaci ta fice a Burkina Faso. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mana alamar like domin jin daɗin shirye-shiryen namu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Shugaban ƙasar gwamnatin sojin Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim, ya ce ƙasar ba maƙiyar Faransa ba ce bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar kusan shekaru 2 da suka gabata. Shugaban, wanda ya bayyana hakan a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce matakin da gwamnatin soji ta ɗauka na neman ficewar sojojin Faransa yana nufin tana gaba da ƙasar ba ne. Kaftin Ibrahim, wanda ya ɗare karagar mulkin kusan shekara guda da ta wuce tana hanyar juyin mulki, kuma nuna shakku kan tasirin kasancewar sojojin Faransa a Burkina Faso a wani ɓangaren na yaƙi da masu tada ƙayar baya, wanda ya buƙaci ficewarsu a watan Janairu. Tawagar Rasha ta tattauna da Kaftin Traore a makon da ya gabata a birnin Ouagadougou kan buƙatuwan ci gaba da haɗin gwiwar soji da kaftin ɗin, inda ya halarci taron da Rasha ta shirya da ƙasashen Afirka da ya gudana a St. Petersburg a watan Yuli. Shugaban na gwamnatin sojin Burkina Faso dai ya jaddada goyon bayan ƙasarsa ga Nijar, inda aka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli. Da yadda kuka sani, ƙasashen da sojojin suke mulki a Afirka nuna goyon bayan su akan sojojin da suka yi juyin mulkin a Nijar ɗin. Gwamnatin Burkina Faso ta mulkin soja ta dakatar da wani gidan talabijin na France 24 wanda mallakar Faransa ne. Gwamnatin sojan Burkina Faso ta dakatar da wannan gidan talabijin da yake aikinsa a ƙasar tasu. France 24 ta yi tir da dakatar da ita a Burkina Faso daga birnin Paris. Hukumar gudanar da tashar France 24, wato tashar France Monde, ta mayar da martani kan dakatar da ita da gwamnatin Burkina Faso ta yi, tana mai bayyana matakin a matsayin wuce gona da iri da bata da suna da ɓata suna, tana mai cewa zargin da ake mata ba shi da tushe balantana makama. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta dakatar da tashar talabijin ta France 24 daga watsa shirye-shirye a ƙasar, biyo bayan wata ganawa da ta yi da ƙungiyar Al-Ƙa'ida shiyar arewacin Afirka. Burkina Faso, wadda ke fama da matsalar ta'addanci da ta samo asali da makwabciyarta Mali, ta ce baiwa 'yan ta'adda dama ta tashar Faransa 24 ta yi tamkar amincewa da ta'asar da take yi ne. Kakakin gwamnatin sojin ƙasar, Jean Manuel Ouedraogo, ya bayyana haka ne yana mai nuni da gwamnati da ganawar da tashar talabijin ta Faransa 24 ta yi da shugaban Alƙa'ida ta arewacin Afirka, Abu Ubaida Yusuf Al-Annabi, a ranar 6 ga watan Maris. Faransa 24 ta jaddada cewa ba kai tsaye aka watsa ganawar shugaban Alƙa'ida a tashar ba, illa amfani da ganawar da ta yi wajen tabbatar da cewa ƙungiyarsa ce ta yi garkuwa da ɗan jaridar nan Bafarashen da aka sace a makon da ya gabata a jamhuriyar Nijar. Tarayyar Turai, ta bakin jagoran diflomasiyyar Josep Borrell, ta caccaki matakin gwamnatin sojin Burkina Faso, tana mai cewa babu adalci a cikinsa.